To sai sun samo masa wani hukunci na daban wanda za su ɗora masa, kuma wannan hukuncin shari'a ba karɓansa za ta yi ba sai da ilimi. An gane ko? Wannan abun ko na abinci ne, kun tuna lokacin da aka yi rigimar zuwan Magi shekaru da dama, kun tuna ko ba ku tuna ba? Waye shekara 30 anan? Ko babu? Yanzu ba mai shekara 30 anan? To waye shekara 40 anan? To akwai lokacin da ina ganin 40 nan baya, akwai lokacin da ake cewa Magi da jini ake yinsa. Yanzu dan Allah kawai da zanzuwan baki, wallahi za mu gamu a gun Allah. So kaga a lokacin yanzu wanda ya ce da jini ake yin sa, mai yake son ya faɗa? La ilaha illallah, dubban ga masu wannan tsayan na bin ka a Facebook, me zan maka? Na ruwana da kai wallahi, ka je kai tai. Na yau shi zan tsaya ina wannan? An gane? Yace kazalik. To ga wata magana kuma dumalan zai sake. Yace to kun ga da yadda matsala ta faru ko? Wancan kan kowa yanzu ya fahimci fatawa ce ta jahilci ai ko ba ta ilimi bane. Haka wanda yake cewa ana yin waɗancan abubuwan da jini, shi ma fatawa ce kawai ta san zuciya, ba ta ilimi bane. Yace to kazalika, yace haka nan kuma awwalu ma zaharat mukabbiratu saut, farkon lokacin da microphone, wannan shine mukabbiratu saut, farkon lokacin da ya bayyana, me ya faru shi ma? An karaha ba'dun nas, sashin wasu mutane sun yi musu, dan me za a kira sallah da microphone? Wala an yi wannan, ku ne ba ku sani ba. Farkonsa da ya fito sai da aka yi gwagwagwa tsakanin malamai. Wasu jahilai suka tayi suka ce to ai dama shi wannan abun sautin kiɗa yake fitarwa, dan me sunan Allah? Ko ba ku gane maganar ba? To masu wannan magana yanzu su malamai ne, amma kuma sun rudar da mutane ai. Ko kamar yadda wani ya gaya min wai wani sunansa ko Muhammadu ta taso. Kuna dai fahimta ko? Kaifa nu'addi salat aw al khutba, da ya za a yi mu bada khutba a sallar juma'a da microphone ana kaiwa sautin? Kun fahimta ko? Bi hadha al abwaq allati tushbihu buqul yahud, yace da irin wannan kuka ko kuma wannan kuwa da yake amsawa shi microphone din, wanda kuwar ta yi kama da kuwar Yahudawa. Kai ka ji fa yadda aka je aka kiyasin abun ko? Yanzu kun gane wannan magana? Waɗanda suka kawo wannan magana mai suke so su yi? Suna son su haramta amfani da shi saboda ya yi kama da isar da sautin da Yahudawa suke amfani da shi. Kuna ganewa? Na? To kuma idan an karɓe shi a haka zai zama haram ko? Daga ƙarshe maganar inda ta miƙa kenan. Na'am? Mu je mana. Ba nasi. Sai ce wa minal ulama al-muhaqqiqi, yace daga cikin malamai masu tabbacin ilimi sai suka karɓi maganar a hannun waɗanda suka yi ta. Malai ce khashaytina Abdurrahman As-Sa'di, kamar shehinmu Usaimin ne fa yake magana, yana cewa kamar shehinsa, kamar malaminsa kenan. Mawallafin wannan littafin ne shi yake cewa kamar malamina. Yanzu wanda wannan littafin kai ai ka san ya isa inda ya isa ko? Ko bai isa ba? A tambayar ka ake. To yanzu yana cewa kamar ma malamina, sai suka karɓi Sa'ad rahimahullah, ya tafi lahira, Allah ya masa rahama. Kala sai shi ya ce wannan abin da mutane suke cewa ba za a yi amfani da shi makirfon ba don yana ɗaga sauti, ya ce inna hadhihi min ni'matillah, ya ce ma wannan makirfon ɗin yana daga cikin ni'imar Allah ne. Allah ya ce Allah ne ya ga dama ya fito da shi. Wannan ya yi kama da abin da hankali zai karɓa ko? Ko kuna ganin bai yi ba? Ya ce wa anna misla hadhihi, ya ce bari ma in ba ku misali, misalin wannan makirfon ɗin da kuke ganinsa yake isar da sauti ga mutane, sautin Allah, a ce Allahu akbar kuma a ji shi a nesa.
Yace abu ne wanda Allah ya yi shi da ni'ima don ya isar da haƙoƙinsa ga mutane. Yace misalin shi wannan abun kamisalin nazarat, nazaratul ayn. Yace kamar tabarau ne na idanu. Ai gashi nan yanzu. Yace kamar misalin tabarau ne na ido. Kun gane? Yace fal ainu iza da'ufa an-nazru. Yace idan idanu kallonsa yayi rauni, baya iya gani. An gane? Yahtaju ila taqwiyatin, yana buƙatar a ƙarfafi idanun ya kalla. An gane? Sai ya ce to mai idanun yalbisu nazarat, sai ya sa madubi. Yanzu in na cire wannan madubin, wallahi bakin ba za su gano ba. To kuma sai ka ce yanzu dan sahabbai da suka gabata ba su saka wannan ba, yanzu ni in na sa kar in maka karatu. Kun gane matsalar inda take? Yanzu wannan da ilimi yayi kiyasi ko ba da ilimi ba? Da ilimi yayi kiyasi kuma ya tabbatar, kuma wadihi ne a fili. Ina ganin kowa ya gane wannan maganar yanzu. Yalbisu nazarat, fa hal naqulu, yanzu za mu iya ce ma mutumin da kallon sa ya rauni, la talbisu nazarat, kada ka sa gilas, sai ka tafi a haka? Ko za mu ce ya saka? Tambayar ku ake yanzu, wanda baya ganin rubutu sosai, za ku iya ce masa to kada ka sa glass? Ah, to wanda sautin sa ya raunin ba zai iya isar ma wancan ɗakin ba, idan ya yi amfani da microphone ya isar da faɗin Allah, sai a ce ya yi laifi? So kun ga wannan shine ilimi, amma waɗancan da jahilcin da suke magana ko? Na'am. Li'annaha tuqawwi nazar, ya ce domin shi wannan glass din yana ƙarfafa gani, wa tukabbiru sagir, shi ko wannan microphone din yana girmama sauti ya kai shi inda ba a tsammani. An gane? Malai ya ce ba za mu gaya ma wanda ya rasa ƙarfin idanunsa a ce kada ya sa gilas ba, bal naqulu lahu hakaza, mu ce je ka ka saka ka rinka kallo, saboda shine abin da zai taimake ka. Lokaci yayi? To ba mu gama wannan matsalar ba, amma za mu ajiye ta sai sati na gaba sai mu ɗora ko? Wannan shine abin da ya kamata. Ala ayyati halin, babban jigon abin da mala yake so ya isar mana shine lalle haramtawa da halattawa babu wanda ya isa ya yi shi sai da ilimi, kuma ilimin daga wajen Allah. Saboda haƙƙin Allah ne ya halaltar, haƙƙin Allah ne ya haramta, amma ba haƙƙin wani ɗan adam ba ne. Ba wanda ya isa ya halalta, ba wanda ya isa ya haramta sai Allah. An gane ko? To Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka imanan sabitan wa qalban khashi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan hasana. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa. Allah ka sauƙaƙa mana al'amura. Allah ka ba mu da sauƙi ya Allah. Allah ka ba mu da sauƙi ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.